مولانا أحمد بن محمد التجاني أبو العباس رضي الله عن خليفته ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم نياس رضي الله عن شيخنا وسيلتنا إلى الله السيدي علي الحرازم أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة وعن خليفته وعن جميع أصحابه وأحبابه. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, shugabanninmu da jagororinmu, musamman iyayenmu da al'umma wannan anguwa baki ɗaya, da mu nan ‘yan uwa da muke tare, ina jaddada mana sallaman nan ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna gode Allah maɗaukakin sarki da ya dawo da mu wannan rana mai albarka, ba dan komi ba sai dan tattaunawa ko kuma dan gabatar da karatuttuka da muke gabatarwa a ranakun Alhamis da Juma'a, wadda muke tattaunawa cikin littafin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ma'ana hadisan shugaba da kuma abin da ya shafi addinin mu ko kuma inganta addinin mu na gyaran sallah da sauran al'amura na yau da kullum. Wanda alhamdulillahi satin da ya gabata mun karanta hadisi na ɗaya a cikin littattafan hadisan da Imamu Nawawi ya tara, Arba'una Nawawi, wadda yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na biyu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى
صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الحديث الثاني.
To, alhamdulillah, yau hadisin da za mu tashi, rannan mun karanta hadisi na farko, wadda hadisin ya ba mu darasin cewa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadisin da muka gabata ya karantar da mu duk al'amarin da ɗan adam ko wani mutum zai yi na Allah ko na bautan Allah, to sai da niyya, ko kuma duk sha'anin kamatun da su ake, duk abin da zaka yi zama kana koyi ne da annabi, saboda Allah abin da ya aiko mana ko kuma abin da ya sa mu koya shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzo Allah yana faɗi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Abun koyi mai kyau yana ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zaka koya, duk abin da zaka yi na rayuwa ko na addini, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda Allah yake so a yi. So to da haka an gwada mana duk abin da za mu yi mai niyya, kuma kowa shi zai ma kansa niyya. Wanda yi dan Allah dan annabi, Allah da annabi su biya shi. Wanda yi dan duniya ko dan wata buƙata, to in ya samu buƙatar ko kuma bai samu buƙatar ba, to sakamakon sa dai na ga wannan buƙatar da ya nema. Wanda yau kuma za mu tashi hadisi na biyu, wanda Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin kalifofin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda shugaba ne da ya jaddada musulunci kuma ya yi shugabanci cikin kyautatawa da adalci.
عن عمر رضي الله عنه
Wannan hadisi na farko shi ya kawo mana, yanzu ma kuma shi ya kawo mana wannan hadisi na biyu din. Shi an Umar radiyallahu anhu, an karbo daga Umar, Allah ya kara masa yadda.
أيضا.
Yace kuma ya ce
قال بينما نحن جلوسا
wani lokaci muna zaune a wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama wata rana, istala alaina rajulan shadidul bayadi siyabi.
عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل بياض الثياب.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama wani irin ƙasaitaccen annabi ne da a halittan Allah babu irin shi, wadda shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa wancan satin, Hanzala ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ya Rasulullah, sai mu rinka ganin kamar mu munafukai ne in mun zo gaban ka, mu rinka jin kamar ba mu da kowa sai kai, mu manta kowa, mu manta komi, amma kuma in muka bar gaban ka, in mun je gida, sai mu gan mu ga mu da iyalanmu, ga mu har jawo ƴaƴanmu muke, ga al'amura dai duka yana wakana.
صلى الله عليه وسلم
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka zama haka, inda ba za ku zama in kun bar wajena kuna jin haka ba, da za ku kai har sai kun kai mala'ikun Allah suna gaisawa da ku. To wannan hadisin abin da zai karanta mana, saboda isar annabi sai ya zama isassa ta sa Ubangiji Rabbul Izzati na turo masa mala'ika. To yau ba annabi ba, wanda ya raɓu da annabi ma zai ga mala'ika. To yanzu ana zaune, istala alaina rajulan, sai wani mutum ya bullo mana. Na'am.
شديد البياض الثياب.
To mutumin nan wani irin mutum ne da a cikinmu ba mu san shi ba, kuma ya zo ba mu ga daga ina ya taho ba, ba mu san ko ta gabar ya zo ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ko ta sama ba, kawai ganin mutum muka yi ya bullo, kuma ya zo da farin kaya fari fat a jikin shi. Na'am.
شديد السواد الشعر.
Ya zo kuma shadidu sawabi sha'ari, mai tsananin farin tufafi ne, kuma mai tsananin baƙin gashi ne, gashinsa mai kyau ne, balarabe ne kyakkyawa muka gani.
لا.
Kuma ba mu san waye ba. Na'am.
لا يرى عليه أثر السفر.
Gashi ya zo ba mu ga ta inda ya zo ba, a jikin shi kuma babu alaman tafiya yayi daga ƙasa ko ƙura na, ba wani alaman tafiya a tare da shi.
ولا يعرفه منا أحد.
Kuma ɗaya daga cikin mu, mu ɗin ne muke tare da annabi koyaushe, wasu daga cikin mu tare da shugaba suka taso, amma a cikin ba mu san shi ba, kuma yanzu mu a cikin mu musulman ma babu wanda ya san wannan ɗin wane ne.
حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan mutumin shi da ya zo sai bai magana da kowa a cikin mu ba, sai ya zo gun wadda shi ne madubin Allah, ya zo ya zauna ga annabi sallallahu alaihi wa sallama.
صلى الله عليه وسلم. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه.
Da ya zo gun annabin kuma sai bai gwada shi baƙo ba ne, ko bai gwada shi mai tambaya ba ne, ko bai gwada wani wadda ba a san wane ne ba ne. A'a, da ya zo ma sai ya shallake kowa, sai ya tsallake, sai ya zo gaban shugaba ya zauna. Fa asnada rukbatai ila rukbatai, sai ya jona gwiwoyinsa da na annabi, ma'ana ya fesin din manzon Allah.
ووضع كفيه على فاكذيه.
Dan sani da sabo a gwadawa sahabban annabi ba fa iya su ne kaɗai annabi yake da mamlaka a kansu ba. A ku yanzu iyakan ku kuka sani, to ina da wasu ma a gefe ba ku ba. Wannan dan ya gwada ya saba da annabi ma sai ya ɗau tafukan hannunsa sai ya ɗaura akan cinyoyin nan masu tsarki da albarka na shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقال يا محمد.
Sai ya gwada musu fa ya san gun waye zo, ba wani mutum ne daga jeji ko daga ƙauye ba. Yana buɗe baki sai ya ce, ya Muhammad, ya kai mai wannan babban suna abun yabo, abin da nake so nake nema a wurinka shine ka bani labari menene musulunci.
أخبرني عن أخبرني عن الإسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shari'u ya ce masa al-islam.
الإسلام.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa abin da ake nufi da musulunci,
أن تشهد أن لا إله إلا الله.
abin na farko shine ka shaida babu abin bautawa sai Allah.
وأن محمدا رسول الله.
Kuma ni annabi Muhammadu manzon Allah ne.
وتقيم الصلاة.
Ka tsaye da sallah.
وتؤتي الزكاة.
Ka ba da zakka.
وتصوم رمضان.
Ka azumci watan Ramadan.
وتحج البيت.
Ka je ɗakin haji, ɗakin Allah.
من استطاع إليه سبيلا.
Amma wadda Allah ya ba wa ikon wannan shi zai yi wannan aiki.
نعم. قال صدقت.
To mutum ya zo ya yi tambaya, sai aka ba shi amsa, sai ya ce kuma ka yi gaskiya. Ka san manzan Allah ne kaɗai ake masa kirari da cewa sadiqul masaduq, mai gaskiya abun gaskatawa, wadda ma ayan diku anil hawa, man dhallazi ma fa'aqat wa man lahu husna faqat alaihi Jibrilu habat, wadda kwata kwata ko da wasa bai taɓa faɗan son zuciya ba, kuma bai taɓa yin magana ya zama ya manta ba, sai daga baya ji kamar da ba haka na faɗa ba, haka na faɗa.
فأجبنا له صلى الله عليه وسلم.
Bai taɓa yin magana kuma a samu maganan bata dace da abin da ake so a faɗa ba. Bai taɓa makuwa ba, bai taɓa mantuwa ba, bai taɓa faɗan ba daidai ba. Hasali ma duk abin da zai faɗa sai Allah ya ce faɗi haka ya Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
To da ya faɗi maganan nan sai wannan mutum ya ce masa kayi gaskiya.
فأجبنا له.
To sai mu kuma muka yi mamaki, mun ga sabon abu wanda shine addini, kuma an zo an tambayi addini a wurin shi, sai ya faɗa.
نعم.
Wanda ya tambaya maimakon ya ce to na gode maka, na gode maka, sai ya ce a kayi gaskiya, ma'ana abin da ka faɗan haka yake, kayi gaskiya da abin da ka faɗa. Sai sahabbai sai suka ce to muka yi mamaki. Sai Umar ya ce muka yi mamaki, yas'aluhu, gashi yana tambayansa, wa yusaddiquhu, kuma yana gaskata shi.
يسأله. ويصدقه.
Zai yi tambayan, in ya faɗi amsa kuma sai ya ce to kayi gaskiya, haka ne.
قال فأخبرني عن الإيمان.
Sannan kuma wannan bawan Allah sake cewa ya sai ya Rasulullahi, ba ni labari akan imani.
صلى الله. قال أن تؤمن بالله.
To abin da ake nufi islamu daban, imanu daban. Sai ya ce abin da ake nufi da al'iman shine an tu'minu billahi, kai imani da Allah da mala'ikun Allah baki ɗaya.
وملائكته.
La ya suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ubangiji yana da rundunan mala'ikun da ba su taɓa sabo ba su taɓa laifi ba, ba ma su da wani motsi sai abin da Allah ya umarce su da shi. To kai imani da Allah yana da mala'iku. An ce ma mala'ika, kaka ce sai ka gan shi ko kuma sai ka san wa. A'a, kawai Allah yana da mala'iku. Malamai ma sun ce duk sakan ɗaya Ubangiji na ƙagan 70,000, kuma kowa da aikinsa, kowa da abin da zai yi. To an gaya ma wannan kawai ka ji ka yi imani, shine cikar imani. Wa kutubi, kuma ka yi imani da littattafan Allah.
نعم.
Ba iya Qur'ani ne littafi ba, amma abin da yasa shi Qur'ani na Annabi Muhammadu shine kyautan da Allah ya ba manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
To bayyanan annabi gaskata wancan littattafan ne da cewa duk littattafan sun ce akwai wanda zai zo a gaba, in ya zo a ajiye shi a ɗau namu, a ɗau wanda ya zo. Dama duk annabawa da al'ummatai da littattafansu kowanne yana da alƙawari. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina ɗin nan lamma atina min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum litu'minunna bihi wa duk annabawa Allah ya Alƙawari da su. Kai ka je ka, kai annabi ne, ga al'umma ka, ga littafin ka, abu uku, amma ku san akwai abu uku da zai zo a baya. Zan turo muku shugaban halittan Allah, zan turo muku kuma al'umman da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, zan turo kuma littafin Alqur'ani. Annabi Musa, ka je, kai annabi ne mai littafi mai al'umma, in kana cikin aikenka a ran da sayyidul wujudi ya bayyana, to ka zama Malam Musa, ka tashi daga Annabi Musa, al'ummanka su shiga cikin al'ummarsa, ku ajiye littafin ku, ku ɗauki littafinsa. Annabi Isa haka, duk wanda Allah ya ba wa littafi sai da ya alƙawari, sai da aka gaya masa, ka je ka a cikin littafinka ka gaya musu yati min ba'di ismuhu Ahmad, akwai wanda zai zo daga baya sunansa Ahmadu, in ya zo kai ka tsaya, in ya zo al'umma ka su bi shi, a ajiye littafin ka a ɗauki nashi. Kowace al'umma sai da suka yarda da haka. To mu kuma musulmi yanzu abin da yake wajibi akan mu a imani, to mu yi imani da littattafan nan, Injila, Zabura, yawar Sufi Ibrahim da sauran littattafa, musamman uwa uba Alqur'ani. Duk mu yadda maganganun Allah ne, amma yanzu maganan Allah da manzon Allah ya zo da shi ta zama an dakatar da wancan, yanzu da wannan za a yi. Saboda a cikin Qur'ani akwai Injila, akwai Zabura, duk littattafan nan an tattare su a cikin Qur'ani. Duk abin da ke cikin can, saboda kasaitan annabi, Allah ya tattare masa su, akwai a cikin sa. To da haka duk wani annabi sai ya dakata, duk wata al'umma sai ta tsaya. Duk a'a, an yadda abin da kuke da shi littafin Allah ne, an yadda annabin ku annabin Allah ne, an yadda ku din bayin Allah ne, amma ka'idan da Allah ya cikin ikonsa da ganin damarsa shine kuna da littafin ku, yanda kuma canja ku na yi da wasu, to yanzu zan sake canja wasu da ku. Yadda da ba ku ba ne, da ba Zabura ake amfani da shi ba, Injila ce. Aka ce to a ɗauke Yahudu su canja. Yahudawa suna zaune, aka ce ga Annabi Musa, ga littafin ku, in na turo Annabi Isa ku karɓe shi, ku ajiye littafin ku, ku karɓa shi ma daga wurin da ba su yadda ba, shikenan sai ya zama ku yi zaman ku, amma dai ba Allah kuke ba, ku riƙe littafin ku amma baya aiki. Haka kuma masu alƙawari, sabon alƙawari da tsohon alƙawari, ku ajiye, ga sayyidul wujudi ya bayyana, ku ɗauki Alƙur'ani yanzu shine matbu'u, abin da Allah yake so a bi. Da haka mu wajibi ne mu imani da wannan littattafan. Kuma dama ka'ida ne, Qur'ani ya faɗa ku la nufarriqu baina ahadin min rusuli, mu ba mu raba tsakanin kowane annabi ba. Amma in ana maganan annabi yanzu kawai an ce manzan Allah, kowa sai ya ce sallallahu alaihi wasallama. In ana cewa manzannin Allah, ba annabi Muhammad a wannan da'irar, saboda shi shugaban manzannin Allah ne. In an ce manzannin Allah, to an yi jam'i, kowa sai ya shiga ciki, amma shine shugaba. Amma ana cewa manzan Allah, shi kadai ne, sai a ce sallallahu alaihi wasallam. In an ce annabi ya ce, baka buƙatar ka tambaya wani annabi, a shi kadai ne. In an kira sunan guda ɗaya, to baka buƙata a ce maka Annabi Musa ne ya ce ko Annabi Isa ne ya ce ko annabi, a in an ce annabi ya ce, ka san Annabi Muhammad ne ya faɗa. In an ce manzan Allah, kawai ba a jiran komai, cewa za ka yi sallallahu alaihi wasallam, ka san sayyidul wujud ake ne. To haka ne, shi yasa to wajibi ne wa kutubi, sai kun yi imani da littattafan nan da aka zo da su.
Wa rusulihi.
Haka duk manzannin Allah 313 za ka yi imani da su baki ɗaya.
Wal yawmil akhir.
Wal yawmil akhir, za ka yi imani cewa akwai kiyama. Ka san duk yadda kake kawo ka aka yi da babu kai, to za a zo ran da kuma yanzu yanda aka kawo ka daga babu ɗin nan, to za a zo ran da kuma ka gushe babu kai. To kai imani daga nan akwai inda za ka koma, ita ce alkiyama.
Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Babban aji a cikin imani shine tuminu bil qadari khairihi wa sharrihi, imani da kaddara kyakkyawa da akasin kyakkyawa. Na'am.
Na'am. Qala sadaqata.
Da ya bashi wannan labarin, ya gaya masa al-iman shine an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairi wa sharri, sai ya ce masa sadaqata, kai gaskiya ya Rasulullah.
Qala fa akbirni anil ihsan.
Sai ce to na ji ka bani labarin musulunci, ka bani labarin imani, ya Rasulullahi, ba ni labari menene ihsani kuma.
Qala an ta'budu Allah ka annaka tarahu.
Fasihul lisani ya ce masa abin da ake nufi da al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautawa Allah kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin Allah, fa innahu yaraka, kai duk inda kake din ka san shi Allah rabbul izzati din yana kallon ka. Na'am.
Qala fa akbirni anis sa'at.
To dama muqaman addini, muqamatu dini salas ne, muqaman addini guda uku ne: al-islam, al-iman, al-ihsan. Wannan shine abin da zai gwada mana imani da islamu da ihsanu su ne muqamatu dini. Saboda daga yanzu yana tambayan waɗannan, bai ƙara tambayan wani abu, sai tambayi labarin kiyama. To kaga shine Ita Islama, in kai musulmi ne temporary, to kana buƙatan ka shiga aji ajin musulunci. Akwai islamul islam, akwai islamul iman, akwai islamul ihsan, akwai imanul islam, akwai imanul iman, akwai imanul ihsan, akwai islamul ihsan, akwai imanul ihsan, akwai ihsanul ihsan. Wannan duk ajujuwa ne na sufanci wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna fi jasadin mudghatan idza salahat salaha jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. To a cikin wannan kowane aji to akwai abin da ake yi, wadda dama abin da ake nufi dama yanzu imani, in an ce imani abu uku ne: ka faɗa da baki aji, ka ƙudirce a zuciyanka, ka aikata a gabanka. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, ran Lahadi kuma sai ka je coci, ko ba ga kai sallah ba. A ka faɗa a baki, a zuciyanka ko ka ce ba haka kake nufi ba, to gaɓoɓinka ba su gwada ba, to ba za a karɓa ba. Inda mu umirna bi zawahir wallahu yatawalla sarair, mu an mana umarni kawai mu kalli zahiri mu barwa Allah baɗini. In ka ce kai musulmi ne, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ka zo masallaci muka yi sallah da kai, to he mu barwa Allah zuciyanka. Amma in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sai ba mu ganka a cikin sallah ba, a ba za mu karɓi hailalarka ba. Da zuciyarka da abin da ka faɗa a bakinka mun barwa Allah, mu dai abin da za mu shaida, to shikenan sai mu ganka da sallah. To wannan shine imani kenan. Da haka a cikin nan yana da ajin kala-kala, ajujuwa ne kashi-kashi. To wadda duka yanzu in ka samu mutum ka ce maka bayani akan wannan, in ba manhajin sufanci yake ba, sai ka ga kawai bai zai iya rabewa ba. Ita ɗariƙa da azkaru tarbiyyati da ake duka su ne ajujuwan da yanzu in ka zo a karatu kawai aka ce maka an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To menene? Ka bautawa Allah kamar kana ganin shi, in baka ganin shi, shi yana ganin ka. Dama ai la tadriku al absar, ido bai ganin Allah, ya zaka ga Allah? Kuma Allah in kace to zaka gan shi kai kuma in baka ganin shi yana ganin ka, shi laysa kamisli shay'un ne. Ta ya zaka misalta shi a masallaci? In ka zo masallaci kace ɗakin Allah, to gidan liman zaka duba ko ɗakin amplifier zaka duba, sahun gaba zaka duba ko sahun baya zaka duba, saman silin zaka, ina zaka duba, a kuma wani waje zaka yi yaƙinin Allah na kallon ka? A'a, sai sufaye su ce maka an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu, sai ka zama adni anzuru ilayka lan tarani unzuru ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbahu liljabali ja'alahu dakhan wa kharra Musa saiqa. Da bai zama unzur ila aljabali ba fa in istaqarra makanahu, da dutsen bai kasance ba, da Musan bai kasance ba, to da zai ɗauko ganin Allah. Wanda ya isa ya ga Allah kawai su yi magana da Allah mushafatan shine sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi
Shine ya ga Allah da idonsa, ma khazabal fuadu ma ra'a ma zaghal basar wa ma daga Allah da kansa yake kiyaye ganin, fa auha ila abdihi ma auha, shine kada yake da wannan mukamin. Shi ya ce ra'a rabbuhu haqqan bi aynin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Shugaba ne yake da wannan mukamin. To in ka zo masallaci a zahiri, a imaninka da itikadinka, ka san ka zo ɗakin Allah, ka zo Baitullahi, amma ba za ka ga Allah da idonka a ɗakinsa ba. To abin da ake so kawai shine ka samu yaƙininka tabbataccen cewa in kai baka to za ka ga Allah. Fa in lam takun to tarahu, amma fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Amma in ka zama fa in lam takun, in kai kake jin baka, to dama babu mai iko sai Allah, ba mai iyawa sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai yi sai Allah. Duk irin waɗannan ayyukan na Allah, to sai ka mayar masa kayansa zuwa gare shi. Misali in ka zo in ka ce sai ka ga Allah ka bauta masa, to da wani ido zaka gani? Ido baya da kan Allah. Idon da ya taba ganin Allah shine sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi
Jibril kansa bai taba ganin Allah ba. Annabi Adamu da ya zauna a aljanna aka halice shi kamar na farko, shi ma bai taba ganin Allah ba. Sai da Hawwa bata taba ganin Allah ba. Annabi Musa bai ga Allah ba. Wanda ya ga Allah kadai shine sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu
To abin da ake nufi kawai, to sai ka je wajen sufaye masu gyaran zuciya, sai a gaya maka cewa in dutsen zuciyanka bai nan, In idon ganinka bai nan, to zaka ga Allah. Amma in idon ka na nan jikinka kai, zuciyarka na nan ita, ba za ga Allah ba. Ido dan baya riskan Allah. To amma in ya zama babu kai, to shikenan, la ilaha illallah, ma'ana ba komai, ba kowa sai Allah. To wannan shine muqamul ihsan, abin da malamai suke nufi kenan. To dan haka shi ba a samun sa sai ka je ajin nan da Allah yake cewa fa firru ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah, ku gudu ku tafi zuwa ga Allah. To ina an ce a gudu zuwa ga Allah, to ina za a yi? Sama ko ƙasa? Masallaci? To ko ɗakin Ka'aba ka je aka buɗe ma ka shiga, ba ka ga Allah ba. Amma sai ka ji Allah yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ko ku bi waɗanda suka taho wurina. To shikenan, in ka je gun na Allah wanda Allah ya yarda da shi, to in ka je ka sai ya kwatanta maka yadda ake yi a samu Allah, sai ya ce maka wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ka ji tsoron Allah, sai a baka wani zikiri kai tai kai tai har Ubangiji ya sanar da kai ulumatin da ya so ka sani. To wannan shine ma'anan muqamul ihsan. Muqamul iman shi kuma wani muqami ne da babban ajin da ake so a yi rawa kai shine kawai an tu'minu billahi, tu'minu bil qadarihi khairihi wa sharrihi. Duk abin da ya zo ka kalli mai aikin Allah ne. In kaga samu, wanda ya baka Allah ne. In kaga rashi, wanda ya hana ka Allah ne. In kaga baiwa, wanda ya maka Allah ne. In kaga akasinta, Allah ne. In kaga arziki, Allah ne. In kaga akasinsa, Allah ne. In kaga duk abin da ya zo ka kalli mai yi, kaka ɗauka wani zai iya yin wani abin da ba Allah ne yake yi ba. Ba wanda yake da iko da kansa, ba wanda ya isa wani komi, ba wanda zai iya yin komi sai wanda yake da kowa da komi, shine Allah Rabbul Izzati. To da haka wannan shine babban ajin imani kawai, shine tuminu bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka kiyaye duk abin da ya zo, kaka juya ka kalli wani Allah. Duk abin da ya zo, kaka ɗauka wani bawa zai iya yin wani abu. Kawai ka ce la sha'a illallah, ba mai iya yi sai Allah. Shi yasa a fassarar sufaye la ilaha illallah ba tana nufin babu abu bauta da gaskiya sai Allah. La ilaha illallah shine babu abun bauta sai Allah, ko kuma ba kowa sai Allah. Amma babu abun bauta da gaskiya, to ba na ƙarya dama. In ka ji ana gaskiya, wannan na gaskiya ne, to akwai na ƙarya kenan. A Allah ba wani abun bauta sai shi, dukan mu abdi ne, shi kaɗai ne rabbu. To da haka shi kuma muqabil islam dama abin da ake so kenan. In ana samun imani ne bayan an samu musulunci, ana samun islam ne, ihsan ne bayan an samu iman. Shi yasa wannan su ne ajujuwan addini. In ka zama musulmi, to sai ka tafi zuwa ga Allah, ma'ana sai ka nemi hanyar bayin Allah na ka shiriya, ka mai da al'amarin ka firru ila Allah din, ka tafi zuwa ga Allah. To ya za ka yi? Sai ka zo gun wanda Allah ya yarda da su, su kwatanta maka me ake a samu zuwa isa zuwa ga Allah din. To wannan shine a taƙaice ma'anan wannan hadisi a muqamul islam da muqamul iman. Saboda da akwai wani abu bayan wannan, to yanzu wannan mai tambayan sai ya tambaya. Amma yana tambayan na ana gaya masa, sai ya ce to fa akbirni an sa'at, ba an labarin alkiyama. Ma'ana an gama kenan. Iya abu uku ne muqamul din: al-islam, al-iman, al-ihsan. To ihsan ne take da ajujuwa a cikin ta, dan kuma sai ka shiga adadin gudunka, adadin tafiyanka, adadin zikirinka, adadin hidimarka ga annabi, to adadin samun sirrin Allah da zaka yi. In kai kaɗan, a baka sirrin wani annabi. In kai kaɗan, a baka sirrin wani waliyi. In kai kaɗan, a baka yanda kai, yanda kai, yanda kai, yanda kai. Wani waliyin ya gaji annabi Isa, wani waliyin ya gaji Annabi Musa, wani waliyin, kowane waliyi a cikin al'ummar manzon Allah, to za a ba shi gadon wani annabi ne. Shi yasa annabawa ƙwara 313 ne manzanni, to haka ɗariƙu 313 ne. Kowane wali yana gadon wani annabi ne. Shine Maulana Shehu Tijjani kuma Allah ya ba shi gadon khilafa Muhammadiyya, ma'ana hadarar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani jika annabi ne, shine ya zama yake gadon wannan halaran a wulaya. To da haka muqamul islam da muqamul iman da muqamul ihsan duka su ne muqamin addini. Daga an samu kuma, to yanayin tafiyarka nan ba za a taɓa wucewa ba. Ba a isa gun Allah ba ta hanyar manzon Allah ba, ba a zuwa gun Allah ba a shiga gun Allah ba ta ƙofar manzon Allah ba. Wa anta babullahi ayyi mri'in ataku min ghairika la yadkhul. Kai ne kadai ƙofar Allah, duk wanda ya zo ta wata ƙofar ba kai ba. A shehu ya ce huwal babu lil maula falaysa suwa, shine ma kadai ƙofar Allah, babu wani sai shi. To da haka shi yasa in ka zo gun bayan Allah, in ka ce me ihsan, sai a baka zikiri, a baka salati, ka je kai tai, ka je kai tai.
Kai zaka je ka samu ilimin da Allah ya so ka samu, sannan kuma ka zo ka ɗauru daga ciki. To in an gani, to in ka samu muqamul ihsan, to in kai mai kamala ne, to daga ihsan ɗin nan reverse zaka yi, sai ka dawo muqamul ihsan islam, sai ka dawo ka gama ka ji har muqamul ihsan, to duk ɗabi'unka sai su juya, sai zama kullum a same ka kana cikin sallah, kullum a same ka kana cikin sadaka, kullum a same ka duk ayyukan alkhairi da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake yi, to sai a same ka da waɗannan ayyuka, sai kuma a same ka da sakankancewa da imani da kaddarar Allah kowace iri. To wannan shine ka cika musulmi, mumini, muhsini. Na'am. Yace to ka ba labarin akan alkiyama. To tun da shi daga kiyama ya zo, shugaba shi kuma ka san shine babban a cikin halittan Allah, shine shugaban halitta baki ɗaya, amma ya fi kowa tawadi'u. Eh, sai ce to man mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Irin tawadi'un da annabi ya masa, ya ce to wanda ake tambaya bai fi mai tambayansa sani ba. Kafin a halicci Jibrilu, manzon Allah ya san duk abin da za a duniya da lahira, kuma ya san aikin da Jibrilu zai a duniya gabaki ɗaya. To amma saboda tawadu ya ce mai, ka je ka, kai da kake tambaya na baka ni da kake tambaya ai ban fi ka sani ba. Wannan tawadi'u ne na annabi. Na'am.
قال فأخبرني عن أماراتها.
Yace to shikenan ya Rasulullah, yanzu tunda ka ce na fi ka sani, to ba haka ba, ai kai ma ka sani, to ba ni labarin menene alamomin alkiyama.
قال أن تلد أمة ربتها.
Yace to an talidal ammata rabbataha, kuyanga ta auri uwar gijiyarta. Ma'ana kuyanga ta auri gijiyarta shine ya zama ƙasa ta koma sama. Kuma abin da muke ciki a wannan zamanin kenan, ‘'ya'ya su rinka juya iyayensu, ko bayi su rinka shugabantan mutane, ko yara su koma iyayen gidan iyayensu, ire-iren waɗannan abubuwan. A wannan zamanin sai kaga muna cikin hatsarin da yanzu duk alamun manzon Allah sadiqul masaduqu ne, duk abin da ya faɗa din na alaman kiyama ne ya bayyana. Yanzu yaro ne zai samu dama ko ya dan samu sarari, to yana jira sai babansa ya kira shi ya ce ka zo ka yi cefane, ko yana jira sai baban shi ya kira shi ya ce ka zo ƴan uwanka kaza. Ba zai yi taimako da kansa ba, ba zai ba da gudunmuwa wa iyayensa ba, ba zai nemi albarkarsu ba har sai iyayen ya nema. Ko kuma iyayen ga tsabar gaskiya, ga tsaban alkhairi, ga tsabar abu, amma yaron baya so, to ba za su iya masa magana ba, suna tsoron kar su mai magana ya juya baya ya daina taimaka musu. Ko kana ga ɗanka yaro baka san a ina yake samun kuɗi ba, yaro baka san me yake samu kuɗi ba, ko yarinya baka san a ina take samun kuɗi ba, kai dai hankalinka a kwance, saboda me? Ya ɗauke maka tukunya, tsoro kake kakai masa magana ya daina taimakonka. Ka ɗauka shi yake da iko da kansa, ka ɗauka shi wai shi yake taimakonka. Allah ne mai taimakonka. Haƙƙi ne akan iyaye. Allah ya ba ku kiwo, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. An ba ku kiwo, za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. In an baka kiwo, to sai ka kula da abin da aka baka kiwon nan. In ba haka ba, sai ka haifi ɗan, sai ka bar shi sai yadda yake so, saboda kana son sa ko kana tsoron sa, to zaka je ka amsa kwairi, zaka je ka amsa maganganu, zaka je ka amsa tambayoyi. Sai an tambaye ka ya aka yi, ya kai ka bar shi, ya kai ka bari yayi abin da ya ga dama. To in ka ga alaman haka, to kiyama ta zo kenan. To wannan ai muna ciki, ko muna cikin wannan zamanin. Yanzu iyaye su suke karɓan umarni a gun 'ya'ya, ba iyayen ne suke ba wa 'ya'ya umarni ba. Allah ya kiyaye mu. To in kaga haka, to alaman tashin duniya ne. Ko kuma kaga bayi suna shugabantan mutane. Wannan da gashi nan babba ne mai iko ne, sai kaga bayi suna shugabantansa. Yanzu kwanan nan ɗaya daga cikin manya a ƙasar nan ya bar duniya. Wanda ya tona kabarinsa, ya toni rami aka binne shi, in ka gan shi ba kowan komai ba ne. To kaga sama ta juya ƙasa kenan. To don haka wannan in kaga haka, to alaman duniya ta zo ƙarshe ne. Ko kuma maluma su tsaya sai abin da almajiran suke so su yi, saboda suna tsoron su yi magana almajiran su gudu. Ka zo ka tara almajirai, amma ka ba su suna yanda suka ga dama, ba ka yi musu magana ba, saboda kai ka tara jama'a, tsoro kake kai magana su gudu su daina zuwa. Dama kanka kake nuna musu ko Allah, su tafi mana. In Allah kake nuna, Allah ne ya baka amana su, kai ƙoƙari ka sauke, sai su ta tafiya. In kuma kanka kake nuna, to shikenan, sai ka bari su yadda suke so. Ran da aka je aka tsaye da kai, Ka yi bayani a ranar. To don haka sai kowa ya kiyaye saboda gudun ranar tambaya. Na'am.
وأن ترى حفاة العراة العالة.
Zaka ga kuma wasu irin mutane tsiraitattu marasa takalmi, masu kiwon shanu, ya taɗawalu fi bunyan.
رعاء الشاء يتطاولون في بنيان.
Duk wannan alaman tashin duniya ne. Ma'ana kaga mutum ya taho daga wani ƙauyen da ba ko titi babu, ya zo kuma su ne manyan attajiran garin. Kuma ka zo ka ga alaman gasan gine-gine, nan ma alaman tashin alkiyama ne. Yanzu akwai titin da zaka bi ba ga gidan sama ba, wani yayi plaza, wani masu yayi, wani yayi plaza. To wannan din ba wai masu plaza ake magana ba, a'a, in ka ga duniya ta zo an fara haka, to alaman tashin alkiyama ne. Duk wanda zaka irga yanzu a garin nan, sai ka ji wani Barambu, wani Gobirawa, wani Dogon Ruwa, wani waye ko wanda suka zo daga wasu garuruwa, su ne kuma attajiran garin. A ba su ɗin ake zagi ba ko kuma a'a, yin hakan alaman tashin alkiyama ne. An talidal ammata rabbata an tarufata uratal alatal ashai, wanda da fa a jeji suke suna kiwon shanu, to yau kuma su ne shugabannin mutane. To in ka ga haka ɗin ta zo, to ka tattara kayanka ka yi shiri, alaman tashin alkiyama ne. Na'am.
ثم انطلقا.
Wannan bako sai ya tashi, dama ba a san wane ne ba.
فلبثت مليا.
Bayan an tashi sai aka zauna a farfajiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kaɗan.
ثم قال يا عمر.
Sai aka kamar hakimi ne ya ce, ya Umar, shin ka san wanda ya zo wurin mu yayi mana wannan tambayoyin kuwa?
أتدري من السائل؟ الله ورسوله أعلم.
To sahabbai su sun san waye manzon Allah.
صلى الله عليه
Shi yasa duk abin da aka tambaye su in ba su sani ba, sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da Annabi sun san abun, saboda su suna da ilimin cewa duk abin da ke ilimin Allah ne Annabi Muhammad ya san shi. Duk abin da Allah ya sani to ya sanar da manzon Allah, ba abin da na Allah ne da Annabi Muhammad bai san shi ba. To da haka in an tambaye ka ilimin da baka sani ba, ka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, dan Annabi ya san komi.
نعم.
Sai na Umar ne dai gashi su ne sunna, yace to Allah da Annabi ne suka sani, ma'ana ni ban sani ba, amma Allah da kai sun sani ya Rasulullah.
قال فإنه جبريل.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yau zamana da ku ne yasa Jibrilu ya zo yayi muku lesson.
أتاكم يعلمكم دينكم.
Atakum yu'allimukum dinukum, ya zo ya sanar da ku addinin ku ne. To wannan da yawa yana faruwa a cikin bayin Allah. In aka zo, kaga a ka'ida Jibrilu baya zuwa gun kowa sai gun Annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Baya zuwa mutane sai annabawa, amma ya zo sahabban manzon Allah ya koya musu meye sallah, meye musulunci, meye imani, meye isani, saboda zaman su da manzon Allah. Duk wani annabi martabansa shine Allah yana aiko masa Jibrilu. To sahabban Annabi ma yau sun samu martaban an aiko Jibrilu ya koya musu sallah, ya koya musu zakka, ya koya musu azumi, ya koya musu haji, ya koya musu muqamud dini, ma'ana dinu salas ɗin nan, ya koya musu Islam, iman, ihsan, saboda tarayyarsu da manzon Allah. To wannan shine abu a taƙaice wannan hadisin ya kawo mana. Darasin da za mu ɗauka shine tawadi'un manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abu, amma saboda so yake wasu su sani, to sai ya gwada cewa a'a, ka ci gaba da magana, ko kuma a'a, kai ai ka san abun kai ma. To abun da ake so da kai, ko kai malami ne, in ana cikin mutane sai wani ya tambayan abun da ya kamata a yi bayani, to shikenan aka ce kowa ya gane, kaka ce eh, kai shiru in baka gane, wataƙila akwai wanda bai gane ba. Ko ka san abu, kai tawadi'u. Yawwa. Kuma wannan mala'ika ya zo ya koya wa mutane sanin addinin su, ya koyar da su imanin su, ya koyar da su ihsanin su. Kuma ya koya mana cewa Sayyidina Umaru ya koya mana duk abin da aka tambaye ka baka sani ba, ka ce Allah da Annabi ne suka sani, shikenan ka huta. Saboda malamai sun ce ban sani ba ma rabin ilimi ne. In ka an tambaye ka abu ka san baka sani ba, ka tsaya wani ƙarya, kawai ce baka sani ba. Dama an ce ka zama abu huɗu, kan ka zama na biyar: ka zama malami, ko ka zama almajiri, ko ka zama mai tambaya, ko ka zama mai saurare, amma kar ka zama akasin haka. Sadaka rasulul karim. Alhamdulillah, za mu tsaya a cikin wannan karatu na hadisi, za mu shiga kuma littafin mu na Akhdari don mu ɗan taɓa abin da.